'Yan fim ɗin Kannywood suna ƙoƙarin ganin bayana don sun maka ni a kotu saboda na ce suna ɓata tarbiyya. A cewar ɗan jarida Indabawa Aliyu Imam. A daren jiya ne aka yi sallama da ni, bayan na fito ne sai mutumin ya ce daga kotu ne aka aiko shi wajena da sammaci, ya bani wasu takardu cewa wai wani mutum ne mai suna Hamisu Lamido Iyantama ya yi ƙarata saboda na yi rubutu kan 'yan fim na ce suna lalata tarbiyya, kuma Iyantaman ɗan fim ɗin ne. Sannan na yi rubutu na nuna rashin jin daɗina sanda wani sanata mai suna Barau Jibrin ya raba wa 'yan fim motoci, babura, kyamarori da kwamfutoci da kuɗaɗe, alhalin mabuƙata suna mutuwa a asibiti saboda rashin kuɗin magani, wasu na mutuwa saboda yunwa. Sannan ina goyon bayan Gwamna Ganduje, ina adawa da Barau Jibrin sanda shi Barau ɗin ke takun saƙa da Baba Ganduje a ƙungiyarsu ta G7. Wannan shi ne kaɗai laifina. Bin tafarkin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da yaƙi da rashin tarbiyya ya zama laifi da har ake ƙoƙarin a ga bayan mai aikata shi. Zan bibiyi takardar sammacin insha Allahu, tana da yawa sosai, zan san matakin da ya dace na ɗauka. Allah ya shiga lamuranmu, amin. Tabɗijan, nan fa wai jarumar Hausa fim ce Maryam Booth ta ƙure a daka ta cancaɗa ado. Domin girman Allah wa take so ta burge da wannan shigar? Wannan sai ka ce tsumagiya, komai ya shafe ko dai ta yi jinya ne, in ji Datti Assalafiy. To don Allah menene abin burgewa a nan? Da ta saka hijabi da asirinta ya rufu. Allah ya yi hikima da ya saukarwa da iyaye mata aya domin su suturce jikinsu da hijabi. Tunda waɗannan sun ce su masu faɗakarwa ne, to ya zama wajibi a gare mu mu yi sharhi idan sun bayyana haka. Hijabin nan dai da kuke gani ƙauyanci ne, shine rufin asirinku. Ai ba ku ga komai ba ma tukunna, sai kun riski shekarun tsufa a lokacin da hankalin 'yan duniya ya kauce daga gare ku, ya koma kan 'yan matan shila masu shekaru 16 zuwa 20. Ya Allah ka ƙara albarka a rayuwar mata masu saka hijabi. Datti Assalafiy.